An buɗe sabon ofishin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari a jihar Katsina a ranar Lahadi 25 ga watan tara na shekarar 2022. Aka buɗe sabon ofishin da ke bisa hanyar zuwa Kano cikin birnin Katsina. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yaba wa Injiniya Nura Khalil a bisa namijin ƙoƙarin da ya yi don ganin an gudanar da wannan taron buɗe ofishin yaƙin neman zaɓen cikin tsari. Kazalika, ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar NNPP ya ƙara da cewa ta tabbata Injiniya Nura Khalil yana da goyon bayan al'ummar jihar Katsina, musamman matasa maza da mata, ganin yadda tururuwar dubun dubatar mutane suka fito suka tarbe shi a jihar ta Katsina. Taron buɗe ofishin ya samu halartar ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da shugaban yaƙin neman zaɓen ɗan takarar Dr. Buba Galadima, sai ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, Injiniya Nura Khalil, da mataimakinsa Injiniya Dr. Mutaka Badarma, sai ɗan takarar kujerar majalisar jiha mai wakiltar Kurfi, Honorable Shu'aibu Iliyasu Shagali Matawallen Kurfi, da sauran 'yan takarar majalisun tarayya da na jiha baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.